إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة. Bayan haka, 'yan uwa masu albarka, masu kallo da sauraron wannan gidan TV mai albarka na Wisal Hausa a duk inda kuke a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna muku fatan alkhairi, sannan muna ƙara gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya sake ba mu ikon haɗuwa da ku ta cikin wannan shiri namu na Allah Ɗaya Gari Bamban. Kamar yadda kuka sani dai, wannan shiri na Allah Ɗaya Gari Bamban shiri ne da ke kawo muku bayanai daban-daban kan al'ummomi daban-daban na duniya, kama daga Hausawa da ma sauran al'ummomi, ta yadda muke tattaunawa akan tsare-tsaren rayuwarsu da kuma al'adunsu, ta hanyar ƙoƙarin fahimtar abin da yake daidai da kuma abin da yake kure ne don a yi faɗakarwa a kan shi. To kuma shirye-shiryenmu, kamar yadda kuka sani, a cikin wannan wata mai alfarma na watan Ramadan, muna yin su ne kan al'adun jama'a daban-daban na duniya kan wannan wata, kama daga shirin tarbashi da kuma abubuwan da ake aiwatarwa a ciki na ibada, har zuwa ma ƙarshe da kuma bukukuwa na sallah. To a yau muna tare da wani babban bako daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wadda yake ƙasa ce makociya ga Najeriya. Kamar yadda kuka sani, wannan ƙasa ta Nijar babbar ƙasa ce matuƙa a cikin ƙasashen Afirka, an san da ita gurin girma. To saboda haka shi yasa muka kasa wannan ƙasa zuwa ɓangarori daban-daban, inda a yau muke tare da wani bako daga ɓangaren arewa mai nisa na wannan ƙasa, abin da ya shafi jihohin Agadas, Ciro da kuma Arlit. To za mu tattauna da shi akan al'adu na al'umma da ke wannan ɓangare, mu ji yadda suke tarban watan azumi da kuma abubuwa da suke aiwatarwa. To amma dai kamar yadda muka saba kullum, mukan gabatar da jin tarihi takaitacce na shi bako namu, sannan kuma mu ji takaitaccen tarihi na ita wannan ƙasa. Daga nan sai mu shiga cikin abin da yake na shirin ne gadan-gadan. Ina maka barka da zuwa wannan fili na Allah Ɗaya Gari Bamban, malam.
Barka Malam Suleiman Musa Suleiman, kuma na ji daɗi da kuka kaddara, kuka girmama mu, har kuka sayo mu cikin wannan shiri.
Na'am.
Kuma muna godiya, matuƙar godiya gare ku, kuma muna fata Ubangiji Allah ya taimaka, Allah ya tsare.
Amin, amin, Allah saka alkhairi. To abin da zan fara da shi kai tsaye shine, to sai mu yi ƙoƙari mu ji tarihinka da mu da masu saurare ga baki ɗaya, da gwagwarmayar rayuwa da aka yi da kuma sauran abubuwa da suka shafi wannan ɓangare.
To na'am, a taƙaice dai kaman daga cikin tarihi na, ni an aihe ni a cikin garin Agadas. An aihe ni a shekara ta 1984 miladiya.
Na'am.
Na girma a cikin garin Agadas, a nan na girma har lokacin da na isa a sa ni makaranta. Na shiga, kuma na taso ne a gidanmu akwai makaranta irin wannan ta allo a gida. Bayan na kai shekara 7, kamar mu a can tsarin yadda tsarin ƙasanmu yake, sai aka kai ni madarasa.
To.
Madarasa, aka ce madarasa mu a can gida ana nihin madarasa kamar wadda ake karantar da Faransiya kuma da Arabiya.
To mu a Najeriya kamar a ce boko kenan.
Yawwa, yawwa, to haka ne. To mu a can gida haka nan ne. To amma a yanzu ana kiran irin waɗannan wurare kuma saura ma kamar dai wanda in aka yi tsari, tunda mu a lokacin da muka yi aka kai mu lakwal, babu kamar makaranta irin wadda take da azuzzuka haka. Kamar a yi aji na ɗaya, na biyu, na uku, har zuwa kamar aji guda shida. To sai dai kamar irin yadda ka sani dai irin makarantu namu na gida haka, kawai dai makarantu ne, babu wani mustawiyat a ciki haka.
To na gane.
Madalla. To bayan haka ka yi shekara, na yi shekara 6 a nan na yi wannan madarasa na gama. Kuma a cikin dai lokuta haka, wani lokaci haka kuma mutum ya huta kamar ya tai wani wuri neman ilimi kuma ya dawo. Kuma wani lokaci mutum ya tai wani wuri ya nemi ilimi ya dawo. Har Allah ya kadarta bayan na gama, na yi karatun madarasa na gama, sai kuma Allah ya sa kuma na ba da ƙarfi akan karatu irin wannan na kamar madaris, kamar irin na nizamiyya haka.
To na gane.
Irin wannan makarantu na Islamiyya, yawwa, makarantun Islamiyya.
Islamiyya.
To ina na har Allah ya sa na koma wani gari da ake ce ma Cirozerin.
To dan kafin in tafi wannan garin, amma na yi tafe-tafe da yawa kamar wajen Libya, abin da ya shahi Najeriya, abin da ya shahi kuma eh, ba mu da nisa da Libya, don saboda Libya iyaka ne tsakaninmu da ita ta gabascin Agadas.
Dama Libya ba ku da nisa da ita kenan ko? Na'am.
Gabas da Agadas iyakanmu da Libya.
Eh, na'am.
Sannan kuma yamma ga Agadas kuma iyakanmu da Jazair.
To, Algeria kenan kuke cewa a Turanci kuma Algeria.
Eh, Algeria bala eh Yawwa, ko Algeria ko yawwa, to haka ne.
Eh, na'am.
To bayan wannan sai na da na koma kuma sai na koma garin Ciro. To garin Ciro na je ne a matsayin kamar karantaswa. Eh, ina karantar da madarisul ahaliya. Na zo nan
Irin makarantu haka na masu zaman kansu.
Yawwa, makarantu masu zaman kansu. To amma ita wannan makaranta tana ƙalƙashin wani kamfani da ake ce ma kamfani na Sonichar. Eh, a shi wannan kamfani shi ne ya yi tsaye aka gina makaranta tare da goyon bayan ma'aikatun. Tunda ka san kamar ƙasarmu Nijar, Najeriya ƙasashe ne wanda musulunci yana da ƙarfi ƙwarai.
Haka.
Kuma mutane musulmi ne. Don gina makaranta da masallaci bai zama wani aiki a can idan mutane sun haɗa kan.
Haka ne gaskiya. Kusan duk inda aka kasance an tare za ka ga to akwai masallaci, akwai makaranta.
Yawwa,
Wannan al'ada ne sosai.
haka ne, haka ne. Yawwa, to a nan da na shiga wannan ina karantaswa a wannan makaranta a tsawon na kai kusan tsawon shekara 10 har ina nan aka mini masallaci a can.
Mm. Eh.
Akwai masallacin da muke ba da hamsa salawat.
To.
To akwai dai matsaltsalu dai haka na rayuwa dai na mutum haka da yake samuwa iri-iri da a cikin rayuwar ɗan adam dama bai rabuwa da irin jarabawa kala daban-daban.
Eh. Ah, haka ne dama ita rayuwa haka take dama.
Yawwa, to haka ne. To a wannan gari da nake ciki shine sai Allah ya ƙadarta zawwata a wannan makaranta da muka zo karatu, Jami'atul Islamiyya ta Madina.
To, can Madina kenan.
Eh, ina wannan garin sai na zo Allah ya ƙadarta kuma aka ɗauke ni a cikin jami'a ta Madina.
Eh.
Eh, a wannan
Da kyau. Ka aiko takardunka ne ko jarabawa ka zo aka tantance ka daga baya aka ɗauke ka?
Eh, ni na taho ne a cikin Ramadan don mu zamanin da muka taho ka san da yake yanzu kamar mu da muke a cikin jami'an nan kamar ana tsari kamar yana ɗan canzawa.
Mm. Eh. Eh, haka ne.
Tunda mu lokacin da muka zo ana kana iya ka zo sai ka yi muƙabala kamar da Ingilishi ban san me kuke cewa ba ku.
Eh. Na'am. Kamar interview kenan.
Yawwa, interview.
Kamar tantancewa haka ta hanyar maka jarabawa da baki.
Yawwa, yawwa, to a wannan lokaci na zo ne wannan tantance ne wannan jaraba kuma sai Allah ya ƙadarta dama su a tsarin su idan ka zo bana misali cikin Ramadan, in cikin Ramadan kin ka zo, to sai ka yi wannan interview kin kamar a ce muƙabala da Larabci.
Mm, mm. Eh. Eh. Mm. Eh. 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 Mm. Eh. Eh.
Eh, to in ka yi wannan kin to sai ka koma ƙasarka sai baɗi kenan za su huddo natija na waɗanda suka ɗau sakamako na wanda suka ɗauka.
Eh. Sakamako kenan. Mhm. Haka.
To in Allah ya sa kana daga ciki kuma su za su aika maka sai ka taho wannan makaranta.
Haka ne.
Eh, to ka ji.
To da kyau. Wannan abin da ya shafi tarihi kenan.
Eh, a taƙaice dai ka san da yake eh,
A taƙaice, eh, gaskiya hakan ya yi kyau kuma ai an taɓo muhimman abubuwa tunda harkar karatu dama ita ce muhimmin tarihin mutum ai misali sai daga baya ne in an shiga wata gwagwarmaya kuma.
madalla.
To idan muka zo ga ƙasar jamhuriyar Nijar misali,
Alhamdulillah. Na'am.
menene za ka iya gaya mana a kan ita ƙasar gabaki ɗaya, yanayin girmanta da ƙila misali guraren ƙasashen da ta yi iyaka da su haka a taƙaice?
To ita ƙasar Nijar dai ƙasa ce wadda kamar Faransa ta rene ta.
To yauwa, ɓangaren 'yanci kenan.
Eh, ƙasar Nijar yawwa 'yanci kenan.
Eh, mm.
To bayan haka kuma ɗan kaɗan dai daga ciki kuma ita ƙasar Nijar ƙasa ce wadda ta samu 'yanci a shekara ta 1960.
Na'am. Da 60.
Eh, ta sami 'yanci daga mulkin mallaka.
Mm. To kamar dai Najeriya kenan. Eh, muna kusa kuma ana cewa ma dai Najeriya da Nijar kamar ɗan juma ne da ɗan jummai.
Yawwa, eh, da yake ai muna kusa da ku dai. Eh, haka haka, sahi sahi.
To haka. Mm.
To bayan haka nan ita wannan ƙasa ta Nijar ƙasa ce wadda take ta haɗa ƙabilu da dama.
To,
Eh, daga cikin kaɗan daga cikin ƙabilunta akwai misali ƙabila ta akwai buzaye kamar mu, yawwa, ƙabilar mu buzaye tunda ni asali na buzu ne.
to ƙabilar ku kenan. Mm. To da kyau. Mm. Eh.
To amma Allah ya sa kamar na tashi a cikin wurare kamar na Hausa, na Hausa.
Mm. Eh.
Amma ni Agadas aka yi ni, Agadas na girma.
Eh. Na gane.
Amma uwayena kamar sun tashi daga cikin garin Agadas sun je Damagaram.
Eh.
Akwai wani gari da ake ce ma Damagaram wanda kamar ya fi kusa da Nijeriya.
Na'am, ɓangaren kamar jihar Kano kenan ko?
To madalla, eh, to kamar kusa da iyaka ne da Nijar Najeriya kamar daga Zandar ya fi kusa.
Mm. To.
To amma Agadas tana nesa daga Damagaram.
Na'am.
To uwayena da suka kakanninmu da suka tashi daga nan suka tafi can kuma daga ba uwayenmu kuma suka dawo garin Agadas.
Mm. Eh.
To mu da ni da 'yan uwana duka dai Agadas aka haihe mu kuma Agadas muka girma.
Eh.
To bayan haka Kuma ita kamar misali da kace kamar Nijar.
Eh.
Nijar ƙasa ce wadda tana da adadin kamar musulmi 99. Eh, adadin musulmi kenan gomiya kamar 90, kamar 99.
To, nawa kenan? Eh, gomiya. Eh. 99.
Yauwa, 99.
To kaga lissafin ne ya ɓadda ni. Eh, eh.
Eh, ka san ni da yake kamar Hausar tawa ba Hausa ba ce ƙwarai haka.
A'a, to amma ai wannan da jin kalman da ka faɗi an san wanda ya san Hausa ne gaskiya.
Eh, eh,
Amma mu kaga ba mu irin lissafi haka, shi kaman cewa kai gomiya tara.
masha Allah. Tara. Eh, da tara.
To kaga 99 cikin 100.
Yauwa, 99 cikin 100 a Nijar musulmi ne.
Eh. Mm. To,
Eh, to shi yasa kaga kuma daga cikin wannan ɓangare na yankin Agadas, ƙasa ce wadda kamar jiha ce wadda yake ta ƙunshi tarihi.
to,
Kuma jiha ce wadda kamar musulunci a lokacin da ya shigo ƙasar Nijar ya shigo ta ɓangaren jiha Agadas.
eh. To, tunda dama kun fi kusa da Larabawa.
Madalla.
Mm.
Kuma sannan ita wannan jiha ta Agadas tana da iyaka guda biyu.
Mhm.
Iyaka ɗaya shine muna da iyaka ta gabascin Agadas da Libya.
Mm. To.
Eh, sannan kuma muna da iyaka ta biyu da Jazair.
Mm. To.
Eh, Algeria kenan.
Eh.
To ita wannan ƙasa kuma, ita wannan ƙasa ta Nijar ta haɗa kuma ƙabilu daban-daban.
Mm. Mm.
Akwai buzaye, akwai Hulani, akwai bare-bari, akwai ƙabila kuma za ka ga kamar Hausa ce suke amma Hausa za ta bambanta.
Eh. Mm. Na'am.
Kamar a ce Adarawa, kamar a ce Zabarma, su kuma ai Zabarmanci suke yi.
Mm. Zabarmawa. To.
Kuma a ce kamar mutanen da suke jihar Maraɗi, ko a ce wannan Konni, ko a ce wannan Zandar.
Eh. Mm. Mm.
To Hausa tana ɗan bambanta amma bambancin kaɗan ne. Duka ana fahimtar juna.
Eh.
To amma kamar yaren da yake shi kamar yaren bai yiwuwa ka fahimce shi sai in ka iya shi.
Gaskiya ne. Mm.
Kamar ka ga Buzanci, kamar Barbarci, kamar Zabarmanci.
Eh. Eh. Eh.
To su a cikin Nijar kuma muna da har Larabawa akwai a Nijar, kuma ga Fillanci.
Eh. Eh.
To kaga wannan yare su yare ne wanda dole su sai ka iya su.
Haka ne gaskiya.
Amma sauran yaren kamar da Adarci, da a ce kamar wani Agadassanci, kamar a ce Damagaranci, kamar a ce Maraɗanci.
Eh. Eh. Eh.
To wannan yare ne wanda kamar mushtarik.
Haka ne.
Hausa ce amma kamar ta ƙunshi kowane yana fahimtar wani, an haɗa a kai ciki madalla.
Abubuwa an haɗu a kai sosai. Mm. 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 Mm.
To sannan kuma a wannan yanki gari ne na malamai, gari ne na tarihi kamar yadda na gaya maka.
Eh. Mm. Gaskiya ne.
Akwai manya-manyan malamai a cikin wannan jiha.
Eh.
Akwai kuma sannan wasu manya-manyan malamai ma kamar misali kamar ku yanzu Najeriya kana ji ana cewa Sardauna.
Eh. Gaskiya ne.
Mu muke ji ana cewa.
Eh.
To a Agadas akwai bancin banda wani babban masallaci na tarihi.
Eh.
Wannan masallacin kamar mutane suna nuna kamar yana da shekara ɗaruruwa.
To.
Kamar a yanzu ban iya yankewa in ce ma kamar shekara adadin shekarun shi.
Adadin shekarun shi. Mm.
Amma yana da dai tarihi mai nisa.
Sosai.
Eh, ana ce mashi dogon masallaci.
To.
Dan idan ka shigo garin Agadas za ka ga shine masallaci wanda husumiyar shi tafi kowane masallaci tsawo.
Haka. Eh.
Kuma masallaci ne har yanzu yana nan irin yanda aka yi shi a da da laka, ba a shahe shi da siminti ba.
Eh. Ba a shafe ba.
Eh, sannan kuma kamar da na maka zancen Sardauna.
Eh.
Shi masallacin nan kuma wani masallaci ne shi ma daban wanda ana cewa kamar Sardauna da ya zo shi ne ya gina shi.
Eh. Ya gina shi.
Eh, wannan yanzu haka a Agadas da ka je za ka ce a kai ka masallacin Sardauna, to za a kai ka wannan masallacin a nan Agadas.
A nan Agadas. Gaskiya ne.
Eh, sai kuma shi wancan dogon masallaci babban masallaci ne na kusa da gidan sarkin Agadas.
Na'am.
Eh, to sannan idan Ramadan wannan kamar wata mai albarka azumi idan zai huskanto.
To ina gani kafin mu shiga batun Ramadan ɗin, duk da za mu taɓo shi a gaba, mu ɗan ƙara sanin wasu muhimman abubuwa haka a kan Nijar ɗin.
Na'am. Eh, eh, na'am.
To in muka yi magana kaga ta ɓangaren arewa kuna da iyaka da Libya da Algeria kamar yadda ka faɗi.
Haka.
Eh, na san ta can gefe kuma ba za a rasa su Najeriya ba haka da su Togo haka ko?
Eh, haka ne, muna da iyaka da Najeriya da Mali da Burkina, eh, da Chad, eh, Chad da kuma na faɗi ai Nigeria ko?
Ko Benin ne? Mm. Eh, yawwa. Na'am. Eh, gaskiya ka faɗe ta.
Eh, kuma kamar yadda na faɗi na ce Libya da Jazair.
Gaskiya ne. To idan muka zo yauwa har da Benin ko ƙasar Kwatano kenan.
Eh, to kuma da Benin hallo, da Benin, eh, da Benin. Yauwa, eh, haka.
Mm. To idan muka zo ga Nijar kai tsaye, misali abubuwan da aka fi yi na sana'a a cikin Nijar, kama da abubuwanmu na gargajiya da aka gada daga iyaye da kakanni, kiwo, noma, sai kuma abin da ya shafi abubuwa na zamani kamar ƙere-ƙere da binciko abubuwa ma'adanai.
Na'am. Mm.
Wanne ne muhimman abubuwa misali a ɓangaren ku na wato arewacin Nijar, abin da ya shafi Agadas da Arlit da kuma Ciro?
Yauwa. Yauwa. Eh, wannan tambaya taka tana da muhimmanci ƙwarai.
Na'am. Mm.
Dan Ita wannan kamar jiha ta Agadas, abubuwan da aka fi kamar bisa harkokin ɓangaren sana'a, su tukwana daga ɓangaren kamar mutanen da suke kamar buzaye wanda suke cikin karkara ta wannan jiha, ba kamar cikin garin Agadas ba, kamar mutanen da kamar sun huto kamar daga sauran jihohi na Agadas, zama ya kawo su garin, suna kasuwanci, kamar suna saye da saidawa ko suna kawo kayayyaki ko suna huta waje, suna fatauci.
Suna fatauci, ana safara.
Eh, to banda wa'innan ƙin akwai mutane da dama wanda suka zo duka wannan jiha suna kasuwanci, suna kiwo, kuma a nan suke da zama. To su kamar mazamnan garin, misali kamar wanda suke cikin jiha Agadas, su buzaye, abin da suka hiba ƙarfi shine noman rani.
To.
Noma.
Na'am.
Kamar noman, aka ce noman rani, kamar abin da ya shahi albasa, abin da ya shahi tahornuwa, abin da ya shahi kwambutar, abin da ya shahi su tumatin, kayan lambu.
To. Haka. Su tumaturi haka? Eh, kayan lambu wani lokaci.
Dan kayan lambu wannan kamar da muke cewa da Faransiya muna cewa legume.
To.
Wannan abubuwa ana yin su nan sosai. Kamar ma kusan sai in ce maka duk abin da ka sani na ɗiyan itace dai, hatta da waɗanda za su huto a cikin wasu ƙasashe na Larabawa, to idan aka kasu wannan jiha aka shibka su, suna hutowa.
Kenan ban ruwa kuke yi wannan lokacin?
Eh, ana hudo ruwa ne daga ƙasa.
Akwai kogi daga ƙasa.
Eh, akwai ruwa bai da nisa, kamar kusa ne. Da ka sa inji zai jawo maka ruwa a ƙasa.
To. Zai tsotso shi.
Zai tsotso shi, sai ka yi ƙabar ruwa da wannan abubuwan.
To.
Eh, to yanzu kamar da aka samu kamar ci gaba, mutane kamar suna sayo kamar iri na wasu abubuwa, kuma an samu kamar sun je sun karanci ilimi na aikin kamar shibke-shibke.
To, ɓangaren
Yanzu sosai abin kamar an samu ci gaba gaskiya babba.
Eh, gaskiya ne.
Don kamar ɓangaren albasan nan da tahornuwa da lemu, kaga akwai inab, akwai tufa, akwai lemu wannan da ake cema burtuƙal, kamar da turanci ana ce, da faransiya ana ce mashi orange.
To. To. To.
To wa'annan abubuwa da su tangelo, to wannan abubuwa duka ana yin su a cikin wannan jiha ta Agadas.
Da kyau.
Kuma mafi yawa mutanen da suke tsaye kan wannan abubuwa buzaye, suna tsaye suna noman wa'annan abubuwa.
Gaskiya ne.
Sannan kuma kamar wajen kuma ɓangaren da ya shahi kamar dabino ma, kuma suna yin dabino wannan da muke ce mashi kamar maga, kamar rutab.
To. Na'am, kamar ɗanye kenan.
Ɗanyen dabino, eh, shi ma idan lokacin shi kamar lokacin zahi zaka gan shi sosai.
Da kyau.
Sannan kuma tunda ita jiha ta Agadas a gabascinta akwai wani gari da ake ce mashi kamar jiha ta Bilma.
To.
To ita Bilma tana can gabascin Agadas ne. Bilma gari ne na Tubawa da Bare-bari.
Na'am.
To shi ma wannan gari yana daga cikin wurare wanda ake da wani abu da ake ce ma kanwa.
To.
Duk a cikin ma misali kanwa wannan jak kanwa, kanwa ja wadda take ta kirki mai kyau.
Kanwa dai wacce muka sani mu ma Hausawa. Eh, to. Kamar ungurnu kenan.
To madalla, da kanwa da gishiri, kuma da wani gishiri wanda ake ce ma gishirin da ake ba dabbobi, wanda yana da amfani, ana ɗaukarsa a cikin Nijar, a cikin wannan jihar ta Bilma ake yin shi, da shi da wani dabino.
Mu haka muke ce ma, eh. To. Da kyau.
Dabino kala kala kala, kamar yadda na tambayi wani yana kwatanta mini, suna da dabino kala kala kamar kusan ya kai kala kusan fiye da 100.
A nan yankin?
Kala Eh, a cikin wannan yankin na can gabascin Agadas, ana ce mashi yankin Bilma.
Da kyau.
To wannan mutane da suke wannan wuri suna huddo wannan kanwa da gishiri, da kuma gishiri irin wannan na busashe wanda za ka gan shi wani bi an yi shi kamar kantu kantu, ana ɗaukarsa ana kai sa kamar Nigeria, ƙasashen waje dai ana tafiya da shi.
Ana fitar da shi.
Eh, ana fitar da shi.
Gaskiya ne.
Sannan kamar kuma muka komo kuma kamar cikin ɓangaren kamar abin da ya shahi jihar Ciro, Tchirozérine. To shi Tchirozérine, na zauna a cikin garin Tchirozérine tsawon shekara 10 a can. Shi wannan Tchirozérine suna da wani kamfani da ake ce mashi kamfani na Sonichar.
To.
Shi wannan kamfani yana gino a cikin ƙasa akwai arziki na ma'adanai wanda ake ce mai arziki na charbon, kamar gawayi kenan.
To.
To wannan gawayi shine da Larabci ake cewa faham. To wannan gawayi ba irin gawayi ba kamar wanda ake girki da shi ne haka.
Haka, ƙwarai.
Shi wannan kamar wani gawayi ne, sai an hudo shi, an sarrafa shi, an sarrafa shi, a ƙone shi. In aka ƙone shi, to shi ne yake ba da wutar lantarki.
Na'am.
A wannan kamfani da kake ji ana cewa kamfani na Areva, kamar abin da ya sha a ce kamar Somaïr ko Minak.
To.
Wannan wuri ne wanda ake tono uranium.
Haka ne.
To wannan kamfani shi ne sanadiyar ƙirƙira kafa wannan kamfani a wannan wuri.
Haka.
Kuma kamar wannan jiha ta cikin jiha Agadas kin, abin da ya shahi ita kanta wannan Arlit kin da kuma Agadas Da shi kan shi garin Ciroƙin.
Eh.
Dan akwai gari, tun da garin kamar ya kasu, kamar a ce akwai inda sukan suke na kamar mutane wanda ba mazamna, madalla.
Eh. Mazauna da ke eh. Mm.
Kuma akwai kamar wuri da ake keɓewa a ce nan site ne kamar na ma'aikata.
To.
Ka san idan aka ka madalla, tunda suna da iyali kuma kowa aka ba shi gida da sauransu.
Haka ne. Wurin da aka keɓe saboda ma'aikata. Mm. Mm. Eh, rukunin gidaje kenan na ma'aikata.
Madalla, rukunin gidaje.
Mm.
To akwai wurin ɓangaren mazamna, su ma wannan kamfani shi yake saida musu wuta.
Mm. To.
Kuma wannan kamfani idan ya huddo wannan wuta zai saida ma gwamnatin Nijar, ita kuma gwamnati ta saida ma talaka.
Mm. Eh. Haka.
To wannan wuta amma kamar ba a faɗaɗa ta ba a raba ta duka cikin garin, duka cikin ƙasar Nijar.
Mm. Eh.
Ana ba dai Agadas da Arlitkin.
Mm. Mm.
Kuma sai wannan sharika da adda kwai kamfanin nan guda biyu na wanda ake gino wannan ma'adinai wanda ya shahi uranium.
Eh. Eh.
Sannan shi kuma dama wannan kamfani na uranium, kamar yadda dai kuke jin labari duka cikin duniya, Allah ya ba Nijar wannan kamfani kuma suna haƙo wannan abu mai arziki ne, kuma kamfani ne wanda ya jima da aka kafa sa.
Haka ne. Mm. Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne. Haka ne.
Shi ma kuma wannan kamfani na Sonichar shi ma kamfani ne wanda ya jima da aka kafa sa.
Gaskiya ne.
Saboda ni na zamana a can sosai a cikin wannan jiha.
Eh. Gaskiya ne. Ka ko ga duk bayanin da za a samu daga gurinka zai zama tabbatacce kuma wanda ya kasance ya samu ilimi da wayewar kai, ba kamar wanda ƙila ya karanta ba ko an ba shi labari.
Eh, masha Allah, eh, haka ne, haka ne, sahih. Sahih, sahih, ƙwarai ko.
Gaskiya ne. A to abun misali kaga wannan a taƙaice ya nuna mana muhimman abubuwa na Nijar, sana'o'i na hannu da kuma wanda aka gada da sauransu. Sai dai ban ji ka ambaci kiwo ba kuma.
Eh, haka ne, yauwa, shi wannan kamar na shiga kamar ban ɗan taɓo shi ba dai.
Eh, mm, eh, eh,
Kamar mutane suna yin noman rani kuma suna yin kiwo.
ehe. Na'am, na dabbobi kamar me kenan?
Na dabbobi, eh, kamar abin da ya shahi raƙuma da tumaki da shanu.
Mm. To, mhm, haka.
Duka waɗannan sosai mutane suna yin kiwon su.
Gaskiya ne.
To don dai ka san kamar mazamna karkara su suna tahe ne kamar wasu mafi yawa, kamar misali in ka ɗauki kamar misali ƙabila, kamar misali yanzu ka ɗauki Hulani.
Eh, eh, eh,
Za ka kamar mutane sun taso daga wasu wurare sun zo wannan jiha.
haka.
To idan akwai ciyawa, akwai abinci, ciyawa wannan ta dabbobi.
Mm, haka.
Idan akwai ta a wani za ka ga makiyaya sun yi nan wajen. Kuma idan ciyawa ta ƙare suna gusa, suna gusa sai su ƙara gaba.
Haka ne. Sai su ƙara gaba. Mm.
To amma mafi yawa can kamar mutane suna daɗewa kamar da abincin nan har ma sai ka ga shekara ta dawo.
To,
Tunda a can cikin dazuzzukan nan sosai akwai ciyawa da kome.
masha Allah.
Kuma gaskiya a cikin wannan jihar idan lokacin damana yayi za ka ga akwai wani abu da ake ce ma cuku.
Mm. To,
Cuku, ban san ko ka san cuku, kamar ana cewa kamar jibin.
ce wanda da me ake yin shi? To, eh, okay.
Eh, to
To mu muna kiran shi cukwi. Ana yin shi da na abin nan raƙuma ko?
cukui to shi sahi sahi shi, eh, eh, da ƙananan dabbobi da shanu duka ana yi, eh, cuku.
Eh, da ƙananan dabbobi ma. Eh, gaskiya ne. Mm, da kyau.
To ka ga makiyaya suna yin wannan abun musamman lokacin da aka yi ruwa ciyawa ta huto, awaki daga sun ci wannan ciyawa ɗanya suka aihu suna fidda nono.
Mm, mm. Eh, na'am.
To ana yin wannan cuku sosai kuma yayi arha.
Eh, gaskiya. Eh.
Yayi arha ƙwarai, za ka ga ana sayan shi daga nan ana har ma ana aika shi sauran jihohi na cikin garin Agadez.
Mm. Na'am, maƙota.
Eh,
Dan yana zuwa Najeriya sosai. Muna samun shi sosai ana abun nan ɗin shi.
haka ne sosai sosai, haka ne ƙwarai ko.
To alhamdulillah Malam Abdullahi, muna jin daɗin kasancewa da kai yayin da kake ba mu waɗannan bayanai, kuma ba mu kaɗai ba har ma da masu kallo da saurare. To kuma ina ga a nan ya kamata mu ɗan dasa aya kaɗan, mu je ɗan hutu na rabin lokaci, sai mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya. Muna fatan masu saurare da masu kallo za a ɗan dakata kaɗan, kada a yi nisa da akwatunan TV, za mu dawo yanzu.
Insha Allah.
شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل.
To bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. To barkanmu da dawowa cikin wannan shiri namu na Allah ɗaya gari banban. Malam Abdullahi, to kaga sai mu shiga cikin tattaunawar tamu gadan-gadan abin da ya shafi al'adun jama'ar ku da ma waɗanda ke tare da ku a wannan yanki na Agadas da Arlit da dai sauransu akan abin da ya shafi shirin watan azumin Ramadan.
Na'am. Na'am.
Inda zan tambaye ka a can gurinku misali, da waɗanne irin alamomi ne kuke gane cewa azumi ya taho? Ma'ana waɗanne irin shirye-shirye ko wasu sha'ani ne ake yi? Mu a Najeriya za ka ga ƙila akan sa aurarraki irin wannan lokaci da sauran abubuwa da irin haka.
Na'am.
Ban sani ba ko yakan faru haka gurin ku ku kanku.
Na'am. To insha Allahu kaman taƙaice cikin kaman abin da ka tambaye ni, kaman mu a can misali jiha ta Agadas, alamomin da ake gano kaman azumi ya gabato, kamar yadda ka faɗi ne a nan, kaman al'adodin za su yi kusa da kusa.
Mm. Eh, eh, eh,
Tunda nan ma kaman misali idan mutane suna da 'ya'yansu suna so kamar su auratar da su, to idan suka ga kamar lokacin Ramadan zai gabato, to wasu suna iya su ce to bari su gaggauta a yi wannan aure a kai ta gidanta, ko kuma in ɗansu ne su auratar da shi kafin azumi.
eh, eh, na'am.
To wasu kuma in suka ga kaman halin yanayin kamar lokaci ko kuma halin hali, suna iya su dakatar da shi sai bayan Ramadan.
Mm, mm, na'am. Mm.
To dan amma kuma a can mu kamar cikin Ramadan ba a cika ba yin aure.
To a cikin Ramadan ba a cika yi ba.
A cikin Ramadan lalle ba a cika ba, saboda kamar mutanen can ka san da yake kamar jiha ce wadda kamar akwai zafi.
Mm, mm, haka.
To idan Ramadan ya zo in kamar lokacin da adda kwai rani ne, akwai zafi ƙwarai wallahi a can wajen.
Eh, na'am, na'am.
Akwai rana sosai. Kuma kamar abubuwan da ake fuskantar Ramadan, mutane suna tanadin kaman za ka ga mutum kamar yana da hali zai sayi wasu kayayyaki kamar abin da ya shafi abinci irin wanda kamar ba mai lalacewa ba.
Mm, na'am. Na gane.
Tunda kaman iyakar da muke da ita, kamar yadda na faɗa ma, muna da iyaka da Jazair da Libya.
Mm, eh,
To idan a wannan ƙasashe muna samun kamar abubuwa na sha, kamar misali a ce kamar asirat, kamar lemun zaƙi, kala yawwa,
mm, mm. Lemu, na'am, su lamurje. Ma'ana a taƙaice yanzu kana bayanin wato yanayin abinci da kayayyaki na lambu waɗanda aka fi samun su gab da lokacin azumi kenan.
yawwa gab da lokacin azumi.
Eh,
Kaga yanzu kaman wa'annan abubuwa su asirat misali kaman mashrubat ka a ce, ko kuma a ce kaman jus.
eh, eh. Abubuwa na juice haka, kayan ɗan shaye-shaye haka da sauransu.
Juice, To wannan mutum zai sayi kayayyakin shi ya kaya ajiye idan yana da halinsa, kamar ko turitab, ban san ko ku me kuke ce mishi ba.
Mm, mm, na'am. Eh, eh. To
Wani abu ne kamar cikin wani ɗan fake haka ƙarami.
haka daga kamfani.
Yawwa, daga kamfani ake yo shi.
Eh, to mu gurinmu ba mu da wannan, sai dai muna da irin su exotic, muna da irin su Five Alive haka dai da sauransu.
Eh, yawwa sahe mu akwai su suna nan kala kala, kuma saura ana kasu daga ƙasashe dai daban daban.
Ka san da yake suna ne yana bambanta. Eh, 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 daban daban. Eh, gaskiya ne.
Tunda ka ga ba ƙasan mu ake yi ba, amma wato muna iyaka da ƙasashe kamar irin na Larabawa.
Eh,
To su kuma ka san ƙasashen Larabawa irin wannan abubuwa suna da sauƙi a wurinsu.
eh,
Kuma da sanan kuma kaman abubuwa kuma na abinci.
eh,
Abinci ka san kamar akwai abinci irin na marmari, kamar abincin da bai da nauyi misali.
haka. Eh, na'am.
Tunda kamar yanzu ka kamar su, yawwa, irin kamar su lemu da ayaba.
Kana nufin irin su lemu da ayaba kenan? Na'am. Eh, mm,
To su ma wa'innan kamar a cikin lokacin Ramadan ana yawan kasu wannan jiha.
gaskiya ne.
To su amma ka ga abu ne wanda kamar bawa ka sai shi ka ajiye shi.
Mm,
To ni abubuwan da nake nihin kamar tarban Ramadan ke, kamar abinci wanda bai lalacewa, kamar makaroni, kamar taliya, kamar kuskus, kamar wasu dai suna nan nau'i kala kala ne.
eh, haka. Eh, haka. Mm, haka ne.
To wannan mutum kuma yana iya sai abubuwansa kamar su gero da sauransu in ya ga Ramadan zai tunkaro, sai ya sai hatsinsa sai ya ajiye.
Mm, eh, gaskiya ne.
Eh,
To kuma kaman a gurinku akwai al'ada da a Najeriya gaskiya ana yawan yin ta kuma ana raya ta. Za ka ga mutum mai hali zai sai kayayyaki irin waɗannan da ka ambata, waɗanda muke da su a Najeriya, a rarraba gidajen maƙota da 'yan uwa don shirin watan azumi.
na'am, na'am. Eh,
Wani kuma za ka ga misali ba mai halin ba ne zai siya, a'a wani ƙila akwai wacce ƙila yake nema zai aure ta a gidan an san komai, za ka ga zai yiwo irin wannan cefane na azumi sai a ce a je a kai gidan wance misali haka da sauransu.
eh, eh, masha Allah, na gane, na fahimta.
To kaman gurinku akwai irin haka?
Eh, ƙwarai ku haka ne. Tunda a lokacin mu ma kamar idan can Agadas, cikin Agadas ko kuma in ce maka umuman duka ma kamar Nijar.
To, mm, mm, na'am. Eh,
Idan lokacin Ramadan ya tunkaro, Misali kamar da zan ba, kamar yanzu in ka yi tambaya a gidan su yarinya kana son ta da aure.
eh, Eh, haka.
To idan lokacin Ramadan ya zo za ka sai kamar siga, siga kuke cewa, kamar mu ce kamar sikur.
To. Mhm. Eh, eh,
Za ka sai kamar wani sikur sai ka ba wasu daga cikin ko 'yar uwarka ko ƙananka ko wani ɗan uwanka sai ka ce a kai gidan su wance.
eh. To.
Eh, sannan kuma masu hali wanda suna da hali suna ƙoƙari bakin gwalgwado suna sayan kamar hatsi da masara da kuɗi haka sai su ba kamar su raba ma talakawa.
Mm, mm, mm. Eh. Mm, mm. Haka. Eh.
Eh, su ma kamar bakin gwalgwado dai ka san dai da yake kaman kowa daidai halinsa.
Kowa daidai halin da ƙarfin da yake da shi.
Eh, eh, shi yasa kaman mutane alhamdulillah suna ɗan ƙoƙarta, amma kuma muna fatar muna jan kamar hankali ga masu hali su yi ƙoƙari kamar cikin irin ƙasashen nan namu.
Mm. Eh. Mm.
Tunda kamar menene mutane suke buƙata?
Gaskiya ne. Mm.
Abin da za su yi buɗe baki, kamar abin da ya shahi gero da sukari da kuma ɗan abin da za su samu na cehwane.
Mhm. Mm. Mm.
Shi wannan wata da mutane sun san albarkar da ke cikinsa, da sun san falalar da addakwai a cikin ciyarwa a wannan lokaci ko kuma ciyar da ɗan uwanka musulmi, da za su ɗauki dukiyarsu su raba ta kamar kashi uku, su ɗauki kashi guda a lokacin Ramadan su taimaka ma 'yan uwansu musulmi.
Gaskiya ne. Tabbas. Mm. Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Mm, na'am.
Eh, alhamdulillah mutane muna fata a bisa ƙoƙarin da suke su ƙara yi.
Gaskiya ne.
Eh, a bisa ƙoƙarin da suke su ƙara yi. Tunda kuma kamar lokacin kuma Ramadan idan yana daga cikin abubuwan da kuma za ka ga kamar duka mutane haka kowa na hada-hada dai kamar ana yawan saye-saye.
To kafin mu shiga nan, ok, ana ta siye-siye haka ko?
Eh, eh, saye-saye ake, eh, kafin zuwan Ramadan ne.
Duk kafin zuwa Ramadan ɗin. Eh, to eh, gaskiya ɗora.
Duk yanda za a yi kaman komin dai kamar talaucin mutum haka zai yi ƙoƙarin ko da gero.
Mm. Eh, zai yi ƙoƙari.
Ka san a al'adun duka ma misali in ce kamar jihar nan da kuma sauran duka dai ƙasashen ga namu dai na ko Nijar, tsakanin Nijar, Najeriya, Hausawa a cikin azumi kamar ana yin kunu.
Haka. Eh. Haka. Mm. Haka gaskiya ana yi.
To amma mu kamar can wajen mu cikin jihar nan ta Agadez kamar mutane suna amfani da hatsi.
To.
An fi amfani da gero.
To.
Gero sosai idan azumi ya kama. Duk yanda za a yi mutum dai ya so ko da tiya ɗaya, kwano guda ɗaya ya kaya ajiye wanda zai fara yin azumi da shi.
Mm. Haka ne. Haka ne. Gaskiya ne.
Eh,
To, ka yi bayani akan kayayyaki waɗannan da muka ji. To sai maganan yanayin kuɗaɗensu da ake siyarwa a kasuwanni. Shin yanayin kuɗin yakan zama daidai ne da lokacin da ba na shirin azumi ba ko lokacin azumi yana bambanta?
yauwa, Allah ya saka ma da alkhairi. Wannan tambaya da ka yi tambaya ce tana da muhimmanci ma ƙwarai gaskiya.
Amin. Mm. Gaskiya ne. Mm, mm.
To gaskiya a lokacin Ramadan ban san kaman ina jan hankali ga 'yan kasuwa da kuma hukuma ma kanta tamu muna kyautata zaton suna muna jan hankali duka dai ga 'yan uwa musulmi gaba ɗaya ma.
Eh. To. Gaskiya ne.
Wannan a lokacin Ramadan gaskiya mutane suna ƙara ma kaman kaya kuɗi, kuma musamman abin da ya shahi kamar kayan ɗanye, kamar abin da ya shahi tumatumi, salati, kamar kwambutar, kamar dankalin turawa kuke ce masa, kamar wani shu haka, kamar wani abubuwa dai na lambu haka.
Kuɗi. Mm. Eh. Mm. Haka.
Za ka ga komi kamar ya ƙara kuɗi idan lokacin Ramadan ya zo.
Mm-mm. Misali in da can ana siyarwa naira nawa, ko da yake ba naira ba. Eh.
Eh, haka ne. Eh, kaga kamar yanzu misali mu sefa ne muke aiki da su ƙasanmu.
Mm, to eh. Mm.
To idan kamar yanzu kafin Ramadan idan ka je kasuwa, misali mu ɗauki misali kamar a bisa kan kamar mu can abin da aka fi amfani da shi shine salata.
Eh. To.
Wani abu da muke ce ma salati.
To.
Eh, salati kaman lokacin kahin Ramadan idan ka tafi kasuwa sai ka hudda misali kaman dala 50 kuɗinmu na Nijar, kamar 50, da Faransai ana ce mishi kamar 250 sefa.
Mhm. Mhm. To. To.
Idan ka ba da wannan za
Kamar wannan a naira za ka iya kimanta mana shi?
a naira kamar dala 50 ba ya wuce kamar naira 60.
Mhm. Naira 60.
Eh, tunda farƙokin bai da yawa, bai wuce dala 60 ko 70 bakin dai tsadarsa kenan.
Na. To da kyau. Eh, gaskiya ne. Eh.
Sai a baka salati wanda za ka ci kamar da kai da iyalinka bakin gwalgwado.
Mm.
Amma idan Ramadan ya zo sai ka ji an ce babu na dala, babu na naira 60, babu na dala 50.
Mm. To. Mhm.
Ƙwarai ko akidi dan ko da Ramadan dai ban san adadin Ramadan ɗin da zan ƙirga maka ba. Na sha ganin irin wannan matsala haliyan da kaina.
Gaskiya ne. Sai ya ninka.
Eh, linka yake.
Eh. Mm-mm.
Akwai radda za ka zo ledar da ka saye ta, ka saye ta kamar misali dala 50, misali kamar naira 60 kenan ko 70.
Mm. Eh. Mm.
Idan Ramadan ya zo sai a ce maka naira 120.
To kaga abu ya ninka.
Ka ga ya linka.
Misali ya kamata masu 'yan kasuwanmu kenan su gaskiya su ji tsoron Allah su kyautata, tunda Manzo Sallallahu Alaihi Wasallam yana yaban bawa da ke kyautatawa a kasuwancin shi in zai siyar ko zai siya.
Eh,
Ana kwaɗaitarwa akan haka.
eh, to Ka gani kamar duka kowane abu mafi yawa za ka samu komi ya ƙara tsada.
A'a. Mm. To.
Amma kuma abin da ke ba ni mamaki, wato Ramadan yana tafiya, kamar misali an yi azumi yau, an yi yanzu misali an kai an yi kamar ɗa 10, sai ka ga wannan abubuwan kuma an fara saida su kamar yanda suna ɗan rarragewa.
Eh. Mhm. Suke da. To.
Har ya zamanto kamar gobe ne, kamar azumi na kuwa kwana 3 ya ƙare, sai ka ga abubuwan nan sun komo irin yanda aka saba saida su.
Mm. Ma'ana azumi na shiga suna raguwa, yayin da azumi ya kai ƙarshe sai ƙila ya koma yadda yake da.
Yawwa, suna raguwa. Yawwa, yanda yake da eh.
A'a. To wannan abu.
Yanzu za ka zo, za ka shigo kasuwa ka taya abu.
Eh. Mm.
Yanzu za ka zo misali kamar cikin irin lokacin da muke, misali kamar cikin Sha'aban, kamar Sha'aban ya yi tsakiya.
Eh. Eh.
Me in ka tambaya abu sai kuɗin da aka gaya ma idan Ramadan ya zo ko kuma radda aka soma Ramadan, kai hatta da nama wannan, nama na busashe da ake siye yana ƙara kuɗi sosai sosai.
Mm. Eh. Yana ƙara kuɗi. Mm-mm.
Har nama na busashe za ka zo yau ka zo ka sayi ƙafan nama kaza, gobe in ka zo sai ka ga abin ya ƙara saboda Ramadan ya zo.
Gaskiya ne. A'a.
To ina mamaki wannan abu.
Abun dai kusan za a iya cewa ya zama ruwan dare gama duniya. Kusan ko ta ina ana fama da wannan matsaloli.
La ilaha illallah.
Amma wasu baƙi da muka tattauna da su a cikin wannan shiri namu na Allah Ɗaya Gari Bamban, akwai wani abu da ya burge ni su a gurinsu irin wannan lokacin idan ya zo sai ya kasance kamar wasu mutane ne ake da su masu hali da sauran jama'a, sai a haɗa kuɗi ta yadda za a siyo waɗannan kayayyaki ƙila a wata ƙasa, kuma sai a zo a raba wa mutane wanda yake kuɗi kyauta, wannan kusan arha sosai.
Na'am.
Mutane ba za su fahimci yanayin tsadar da abubuwan ke ba, ba su gane bambanci da azumi da lokacin da ba azumi ba. Mm.
Yawwa, to mu kuma a can wajenmu kamar jiha Agadas, kamar wanda suke irin wannan abun, kamar gwamnati ce take haka nan.
Eh, eh. Mm. To.
Kamar yanzu misali abin da na ce ma kamar gero da masara da siga, to gwamnati za ta siye sai ta keɓance kamar wani wuri.
Mm. Na'am, a yi sassauci.
Eh, sai a yi sassabci a ce to duk wanda ya zo a saida mashi shi kaza.
Haka.
Misali yanzu kamar a ce ana saida abin, kamar misali ana saida abin misali kamar naira 10,000.
Eh.
To idan gwamnati ce ta ce za su saida shi kamar 7,000, ko kaga dai an samu kamar ɗan ragi, madalla.
To. A sosai kuwa sosai.
To aha, to musamman kuma lokacin da ake fama da kamar rashin kamar ƙarancin abinci, kamar shekarar da aka yi damana ba a samu damana su ba a samu su abinci ba sosai.
Bambancin 3,000 ai ba wasa ba ne. Mm. Eh. Eh. Mm.
To ire-iren waɗannan lokuta idan Ramadan ya zo, gwamnati tana tashi ta yi ƙoƙarin ta siyo abinci ta zo ta rage mai kuɗi sai ta saida ma talakawa.
Mm. Mm. Haka.
To kaga wannan yana daga cikin abubuwa.
Gaskiya ne. Mm. Kaga wannan yana nuna ita kanta hukumar ta san abin da take da haƙƙinta da haƙƙin talakawa da jama'a da ke kanta.
Eh, sahih.
Gaskiya ne.
Madalla, eh ƙwarai kuwa wannan sosai gwamnati gaskiya ta yi wannan abubuwa kamar misali tunda in ba zan mance ba ko ni kaina a wata shekara a lokacin da nake ce maka kamar na zauna a cikin garin nan na Ciro can.
Mm. A to alhamdulillah. Mm. Eh. Haka.
Akwai wata shekara da gwamnati ta raba abinci a cikin kowace jiha.
Mm. To.
Ta ce to wannan abinci ta damƙa a hannun wasu. Kowace jiha kuma da kowace gunduma da addakwai za a je wannan garin akwai adadin abin da za a ajiye dan yake duk an san adadin mutanen da suke sukkanikin wurin, mazamna wurin.
Mm. Eh. Na'am. Mm.
Aka rarraba sosai. To ni kaina na je na sayi masara.
Masha Allah. Mm.
A gaskiya masarar a yadda na saye ta kaman sai in ce ma kamar kuɗin da ake mata a kamar lokacin da kafin Ramadan ƙin in za ka saye ta da a ce ba wannan ƙin ba ce.
Eh.
To gaskiya kuɗin suna da yawa.
Masha Allah.
Eh.
To Malam Abdullahi, idan muka zo ga abin da ya shafi ganin wata na Ramalana a ƙasashe daban-daban abubuwa sun bambanta.
Na'am. Mm.
Ƙa'ida dai misali yadda muka sani na a tsarin addinin Musulunci shine wato shugaba shine zai sanar.
Na'am.
Manzo sallallahu alaihi wasallam kagan aka zo mishi a lokacin shi aka tabbatar aka yi bincike adilai suka gani, in aka ba shi bayani kuma aka gamsu za ka ga ya sanar kuma za a ɗau azumi misali.
Mm. Mm. Eh.
In 29 ga wata misali, in kuma misali bai ya kai kamar 29 ba a gani ba, ƙila watan Sha'aban ya kai 30 sai a ce to shi kenan kai tsaye za a tashi 1 ga wata.
Mm.
To irin su Najeriya misali kaga muna da mai alfarma a sarkin musulmi Dr.
Na'am. Masha Allah.
Sa'ad Abubakar, Allah ya ƙara mushi lafiya.
Masha Allah. Amin, amin, amin.
To yakan yi sanarwa a gidan rediyo bayan an tantance an tabbatar da abubuwa.
Mm. Mm.
To ku gurinku ya tsarin yake? Shin kukan bi sanarwa ta wata ƙasa ce maƙociya ko akwai hukuma ko akwai wani shugaba ko wani sarki da ke wannan abun nan ɗin?
Eh, alhamdulillah mu kamar yanzu mu ma a Nijar kaman yanda ake shirye-shiryen kamar a ce kamar ganin wata.
Mm. Eh. Eh.
Ganin wata a Nijar wato kamar cikin mutane na gari da suke zamne ko a ƙauye Ko ƙauyuka, ko mun ƙarancin ƙauyen, akwai ai ka san hukuma a garin.
Mm. Eh. Gaskiya ne.
To gwamnati ta ba da izini duk wanda ya ga wata, ka ji ko?
Mm.
Ko kuma duk waɗanda suka ga wata, to sai su je a wannan barikin ta wannan garin, sai su sanar da sarki, kuma su je su sanar da hukuma.
Eh. Mm. To. Mm. Ma'ana su je fadar wato sarki na wannan gari.
Eh, sarkin garin. Eh, in akwai sarki a garin.
Na'am. Mm.
In kuma kamar inda da mai gari ne, sai su je su gaya ma mai gari, su gaya ma liman, kamar babban liman kenan na babban masallaci.
To. Mm. To. Eh. Eh.
Kuma sai su je shi kuma liman kin, shi da mai gari su za su isar da wannan saƙo ga gwamnati.
Mm. To.
Sai su je kamar barikin so barikin ba gidan bariki, sai su sanar da hukuma.
Eh. Kaman fadar kaman gwamna ko shugaba na wannan yanki.
Yau gwamna, madalla, eh, yauwa, na wannan yankin.
Eh.
Kamar mu can muna cewa misali kamar a ce gouvernorat, ko kuma a ce prefecture, eh, ko kuma a ce kaman wani dai wuri dai wanda ya shayi kaman tabi'i ne na gwamnati.
To. To. Na gane. Haka ne.
Akwai abu na gwamnati ko da wurin iko ne haka.
Gaskiya ne. Na gane, ba sai fada ba, kaman wata wato wani ɓangare ko wata matattara ta abin da ya shafi hukuma.
Sai su ce mashi madalla, eh, hukuma, eh, ko da inda zaka kai ƙara ne, in ka je ka ce musu kai mu mun ga wata, kaji kaji.
Eh. Haka ne, na gane.
To su kuma madalla, to su kuma wannan kamar wajen wannan kamar hakimi, kamar wajen inda ka kai ka je ka gai ko gidan sarki, su sai su isan ma gwamnati, su buga su ce ma hukuma to an ga wata, mu a nan wurin mu mutane sun zo sun ce mu sun ga wata.
Yauwa, kaman caji office kenan. Eh. Mm. Na'am. Eh. Na'am. To. To.
To daga wannan jiha, misali yanzu kamar an a ce kamar cikin jihar mu ce ta Agadas.
Eh.
To idan muka gaya ma sarki, kuma sarki aka gaya ma hukuma, gubernar misali, can aka haɗi gubernora, to su kuma sai su aika Yame, Asima kenan.
Mhm. Eh. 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 To. To.
Sai su buga Asima.
Mm. Can babban birni kenan.
A can Asima, madalla, babban birni, akwai ƙungiya ta addinin musulunci.
Mm. To.
Ka san kamar misali mu dai a Nijar muna da ƙungiyoyi na addinin musulunci.
Haka.
To babbar ƙungiyar ta addinin musulunci idan aka buga ana suna da lambar su, sai su buga musu su ce musu kai a nan mun samu mutane sun zo sun ce mu sun ga wata.
To. Mhm. To.
To in ya so a wannan lokaci ita kuma gwamnati sai ta tattara kamar misali wakilanta, sai ta haɗa su, sai ta kai su kamar gidan rediyo, kamar yanzu wannan gidan rediyon.
Eh. To. To.
Dama kowa ya kunna rediyo da ko TV ya sa gaba yana jira a haɗi.
Ana jira.
Eh, to duk lokacin da khabarkin ya zo, labarin, to gwamnati za ta yi ƙoƙari komin dare sai an sa wannan labari a cikin TV, an yi sanarwa cewa to jama'a a zo ka ga an taru, kamar wani wa'azi ne za a yi, sai a yi bayani to jama'a an samu ganin wata a gari kaza, an aiko mu lokaci kaza.
Mm. Eh, labarin. Mm. Mm-mm. Mhm. Eh. Mm.
To in gari ɗaya ne sai a faɗi gari ɗaya an ga wata. In kuma garuruwa da yawa aka yi katari duka sun samu gani, sai su gaya ma gwamnati cewa to mu ma mun gani, mu ma mun gani.
Mm. Eh. Mm. Eh.
Ita kuma gwamnati sai ta gaya ma ƙungiyar nan ta addinin musulunci, sai ta yi sanarwa cewa shikenan jama'a musulmi tana muku barka da ganin wata, gobe duka musulmi su ɗauki azumi.
Eh. Na gane. Kenan ku ba ku da tsarin kaman a ce sarkin musulmi gaba ɗaya na Nijar.
Eh, na'am.
Ba wannan tsarin wanda mu a Najeriya kaga sarkin musulmi mai alfarma shine ke sanarwa.
A ba mu da wannan tsarin. Na'am.
Kenan gurin ku hukuma ce take sanarwa.
Oh. Eh, hukuma ce za ta, eh, hukuma za ta kiro ƙungiyoyi na addinin musulunci.
Eh, eh, gaskiya ne, eh.
Eh, kamar misali ina ce ma ƙungiyoyi na addinin musulunci, kamar a Niger akwai abin da ake ce ma Association Islamic, eh, ƙungiyar musulunci.
Na fahimta. Mm, eh. To ƙungiyar abun nan. Na'am.
To cikin ƙungiyoyin nan na musulunci da yake suna da yawa, to cikinsu akwai collective.
Mm, haka ne. To.
Abin da ake ce ma collective kamar haɗin gwiwa.
Mm, haka.
Kamar su wannan ƙungiyoyin su ne suka gamu suka zamna.
Eh. Kaman a ce gamammiyar ƙungiya ta wato ƙungiyoyin musulunci.
Yawwa, gamammiyar ƙungiyar su musulunci bala. To cikinsu su kuma sai suka gamu sai suka yi kamar wani, suka yi wani kamar biro ƙinsu.
Mm, mm, mm. Gaskiya ne.
To kaga kowa na da wakili a ciki.
Haka ne, haka ne sosai.
To wannan collective shi ne yake cewa jama'a musulmi an ga wata wuri kaza, musulmi su tashi da wa'azi.
Mhm. Eh, eh.
Kenan kamar gwamnati ne, amma da sanin gwamnati ne suke yi.
Haka ne. Haka ne. Haka ne, haka ne. Mu ɗan bambancin da ku kaɗan ne.
Eh, da sanin gwamnati ne kuma, eh,
Tunda mu ma kaga muna da Jama'atu Nasrul Islam, ita ma ƙungiya ce da ta gama duk wasu ƙungiyoyi na musulunci a Najeriya.
na'am. Na'am. Eh.
Akwai su Jama'atu Izalatul Bid'a duk suna ciki, akwai irin su Nakomiyo, akwai irin su ga sunan dai da yawa ƙungiyoyi duk suna ƙarƙashi.
Eh, na'am, na'am. Eh. Masha Allah, masha Allah.
To ita kuma ƙungiyar tana ƙarƙashin jagorancin mai alfarma sarkin musulmi.
Eh. Eh, sarkin musulmi, eh.
Bambancin kawai guda ɗaya ne, shi sarkin musulmi Muna da shi a matsayin sarkin musulmi wanda gado ne tun daga wato Sheikh Usman Dan Fodiyo, Allah mishi rahama, wanda yake shine sarkin musulmi na yanzu, wannan kaman jikan shi ne, to shine zai yi sanarwan.
Eh. Na'am. Eh. Na'am.
To kaga kaman gwamnati ta danka abin a hannunsu kenan, kaman ya zo daga gwamnati ne kenan.
Masha Allah. Eh. Na'am, na'am, na'am.
Eh, to sosai.
Na fahimta. Eh, kamar yadda ka yi faɗi akwai kamar wata bayani, wani bayani da ka yi, wata magana.
Eh, gaskiya ne. Eh, gaskiya ne.
Kamar da ka ce kamar ƙungiyar Nasarar yauwa.
Eh, gaskiya ne. Jama'atu Nasril Islam ba?
Eh, kaga kamar mu ma a can gida, a can Nijar misali.
Gaskiya ne. Mm, mm,
A muna da ƙungiyoyi na addinin Musulunci kamar yadda ka faɗi, mu kuma ƙungiyar babba wadda tun da jima da ita ɗaya ce ma adda ana ce mata AEN.
eh, mm, mhm, eh, to.
Eh, AEN sunanta.
AEN.
Eh, to eh, an taƙaita abin.
Ma'ana an taƙaita abin kenan.
Eh, a duka kowace wannan kaman baƙaƙen da aka faɗi yana da ma'anar da ake nihi.
Mm, mm, ehe, na gane dama.
Eh, sannan kuma akwai kuma Ihya'us Sunna da kake cewa, kuma akwai Alkitabu was Sunna, kuma to kaga wannan kamar su ne dai duk suna ƙarƙashin madalla, suna ƙarƙashin duka collective daga cikinsu.
Eh, na gane. To, to, kaga duk suna ƙarƙashin waccan collective ɗin nan. Eh, sosai. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh.
To, wannan abin da ya shafi ganin wata kenan. To ban sani ba kuma duk da wannan wato gagarumin bayani da shiri da bincike da aka yi, wanda in Allah su ya yarda mutum zai ji nutsuwa cewa lallai an bi hanya da ya kamata na ganin wata, saboda haka bai kamata mutum ya shakku ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
To amma kukan samu ɗan tirjiya haka, wasu su yi biris da waɗannan abubuwa?
Na'am. Sosai, ka san akwai ɗan abin da ba a rasa ba.
To, gaskiya ne.
Ka san duka kamar in al'umma ta yi yawa haka, akwai wasu 'yan abubuwa dai 'yan kurakurai.
Mm, mm, gaskiya ne.
To amma alhamdulillah kamar dai mu gaskiya dai a can wajenmu ba mu da irin waɗannan matsaloli sosai kamar yadda dai kamar wasu gurare adda kwai.
Mm, mm, eh, sosai. Na'am, wasu gurare. Eh, mm,
Kuma misali yanzu kamar a Nijar idan aka ce an ga wata, gaskiya sai in ce maka kusan kashi 95 ɗauka azumi za su yi.
eh. To, kashi 95.
95 wannan babu shakkai, 97 ma.
Eh, to,
Wanda suke kamar ka irin wannan tirjiyar da kamar su ba su yarda ba da ganin gwamnati ko kuma su sai sun gani su ɗauka.
eh, mm, mm, mm.
Kaman ƙalili ne ƙwarai ƙwarai.
Ƙalilan ne. Kusan sukan ɓace a rububi ma, ba a ganewa.
A su baka ma samun labarin su, eh.
A to ai kuma ake cewa ai shi abin da yake kaɗan bai ma da hukunci, galibi ba a amfani da shi.
Madalla, madalla, aiwa.
A gaskiya kun ci gaba in dai ta a haka.
Eh, a gaskiya mu dai alhamdulillahi can wajen mu vraiment ba mu da irin wannan matsaloli sosai.
Mm, mm, mm,
Lalle ana ɗan kaɗan dai haka za a samu, eh, eh.
mm, mm. Kuma kaga duk inda kaga haka yakan faru ne saboda tashi tsaye da aka yi gurin wayar da kan mutane su fahimci cewa wannan abun addini ne, ga yadda ya kamata su yi, ba wai son zuciya da ra'ayi.
Ƙwarai ko. Kuma gaskiya kamar abin da ya taimaka ƙwarai a cikin irin wannan matsalolin, kamar babu kamar ƙungiyoyin nan na addinin Musulunci.
Mm, eh, mm. To,
Saboda wato ita gwamnati ta sanar da kamar waɗannan ƙungiyoyin, tunda mu musamman mu yanzu a ƙasanmu, kamar ita gwamnati tana duk abin da za ta yi tana ma manya manyan malamai shawara.
eh,
Ko da wani abin kamar shawarar da aka ba, ko da gwamnati ba ta ɗauka ba, amma ya zamanto an musu shawara kuma suna da labari.
mm, mm,
Saboda wato akwai manya manyan ma'aikata wanda sun karanci ilimi na Turanci, sun yi ilimi mai zurfi a Turanci, kuma musamman kuma ɗiyan musulmi ne kuma musulmi ne.
eh, eh, haka,
To kaga kamar ire-iren waɗannan abubuwa to su ne suka taimaka ƙwarai a cikin wayar da kan al'umma a cikin ƙasa.
eh, na'am, gaskiya ne.
Musamman kuma su waɗannan masu ilimi na musamman ilimi na Turanci suna tare da maluma, suna kwatanta musu to ga yadda aka yi, ga yadda aka yi, duk sun san inda abin ya sa gaba.
Eh, gaskiya ne. Haka, mm,
To su kuma malumman sai suke wayan ma mutane kai, suna kawo musu dalilai na shari'a na cewa shi fa ganin wata ba abu ba ne na wasa.
haka, haka ne. Gaskiya ne.
Kuma kai da za ka ce ka ga wata, kai ma fa ka san wannan abu, abu ne na Musulunci, ka ɗauke shi da muhimmanci sosai.
Mm, eh, gaskiya ne. Sosai sosai da amana da gaskiya.
Amana ce wadda take ba abu ne na wasa ba.
Mm, mm, gaskiya ne.
To shi yasa ka ga mutane suke jin tsoro.
Haka ake taka tsantsan.
Mutum iya jin tsoro ya huto ya ce ya gani.
Mm, haka ne.
Tunda a cikin wannan takatsantsankin da malamai suke kwatanta mutane, kar ku tsaya ku ce ku ba ku ɗauka sai kun gani, ko ba ku ajiye sai kun gani, ko ku ce wannan ganin su kaza ne, ganin kaza ne.
Mm, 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 mm,
To alhamdulillah gaskiya wannan abubuwa da gwamnati take ta sa malamai suna ɗan tunatar da mutane, eh, Allah saka musu alheri.
eh,
Mutane sun fahimci addini sosai.
gaskiya ne.
Sun fahimci addini sosai.
Alhamdulillah.
Eh.
To Malam Abdullahi, in muka zo ga abin da ya shafi wato kaman mu gurarenmu haka, misali in aka ce maka kafin a fara yin sahur haka, akan samu matasa haka ko yara suna yawo a gari suna kaɗe-kaɗe da abubuwa dai haka dai da cikin dare misali, wai suna ƙoƙarin An karar da mutane ko su tashe su domin sahur.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
A yankin arewacin Nijar, arewa mai nisa, ɓangaren su Agadas da sauransu, akwai irin wannan?
Eh, alhamdulillah, wannan abu kaman sai in ce maka kamar da kace kamar ya zamo kaman Ruwan dare.
ruwan dare. To.
Yanzu ka san kaman alhamdulillah kamar a cikin wannan zamani da muke ciki, idan lokacin azumi ya yi, daga an ce maka an ga wata, za ka ga wasu masallatai kawai sun sa ƙira'a.
To.
Karatu.
Yawwa.
To wannan ƙira'a da suka sa tana nuna ma al'umma da suke cikin garin cewa an ga wata.
To.
Da farko kenan. Sannan goban kuma misali kamar da suka ɗauki azumi harko-harkon nan. To idan dare ya yi, kamar misali kafin a yi sahur, akwai mutane za ka ga sun tashi cikin gari suna ɗan bige-bigen wasu abubuwa misali, kamar suna yin wani ana ce mashi da Hausa tashe.
To. To. To, tashe.
Tashe ake ce mai da Hausa. Kamar me ya tashe? Kamar wai kamar a tada mutane daga barci.
To.
Kuma wasu masallatai za ka ga kamar wasu mutane sun zo kamar misali kusan lokacin sahur kin, sai a sa ƙira'a.
To, shi ma.
Eh, ko kuma wani sai ya sa wa'azi ma.
To.
Kamar ana misali kamar yanzu in lokacin azumi misali za a kamar za a misali za a alfijir kamar na ketowa kamar ƙarfe 4:30. To kamar ƙarfe 4n nan kamar saura kwata. Kaga ai za a samu kamar kusan minti 40 da wani abu.
Gaskiya ne.
To kamar saura kamar minti 40 ko 30, sai kaga duk an zo an sa ƙira'a ko an sa wa'azi, kuma wasu mutane suna cikin gari suna ta ɗan bige-bige haka.
To. Bige-bige. To kuma ana karatu kuma ga kaɗe-kaɗe.
To duka ka san Wallahi kaga dai al'amarin ana yin shi ne Ana buƙatar gyara.
Ina labari. Ana buƙatar gyara dai. Gaskiya. To ko za ka ɗan ce wani abu ne akan haka ko minti ɗaya ne kafin mu karkare shirin gabaki ɗaya, sai lokaci na gaba kuma mu ɗora.
Insha
Misali wannan kaɗe-kaɗen haka da sauransu.
A gaskiya kaman abin da ya yi a cikin wannan kaɗe-kaɗe, gaskiya aikinmu ne na almajirai.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Za mu falakar da mutane cewa shi wannan kaɗe-kaɗe da suke yi a lokacin da za a tashi, shi wannan wata wata ne na ibada.
Na'am. Na ibada. Ƙila wani ma na bacci.
Wani na bacci. Sannan kuma amma kaman a zo a sa ƙira'a don saboda wani ya je ya tashi, to yana da kyau.
To.
Saboda zai taimaka tunda akwai wani mutum wanda kamar shi in ya kwanta bacci ba zai iya tashi ba.
haka ba zai iya tashi Ko kiran sallah ma ba zai tashe shi ba ƙila.
Ko kira Ka san mutane akwai sakaki.
To.
Kamar ni a gani na a wannan zamanin da muke ciki, kamar harkokin tashi sallah abu ne wanda yake mai sauƙi.
Gaskiya ne.
Tun daga salula yau zai falkar da kai a wannan lokaci.
Gaskiya ne. Za ka iya sa abu da zai ɗan farkar da kai. Gaskiya ne.
Amma ka san mutane suna yin wani sake kamar a wajen Ramadan. Kamar yanzu a wanga lokaci da muke ciki da wanda ba kamar na azumi ba, sai mutum ya yi tabbarci ya ce ai bai tashi sallah ba.
Haka.
Amma a azumi bai ya yarda lokacin sahur ya kuce mishi, zai sa duk abin da zai tada shi.
Saboda ya san Zai ji jiki.
Aiwa.
In dai bai abu ba.
Sahih, sahih.
To alhamdulillah, ina ga Malam Abdullahi anan ya kamata mu dakata cikin shirin.
Masha Allah.
Kuma muna godiya gare ka da wannan lokaci da ka bamu.
To Allah saka.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Masu saurare da kallon wannan gidan TV na Wisal Hausa, a nan za mu naɗe tabarman shirin, sai idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu shiri na gaba za mu sake dawowa tare da Malam Abdullahi domin ɗorawa daga inda muka tsaya. Kafin wannan lokaci, a madadin ni da na jagoranci wannan shiri kuma na gabatar da shi, da sauran 'yan uwa da ke kan na'urori suke kula da sauti da sauran abubuwa, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai lokaci na gaba.
Allah wa rahmatullah.